Na'am, Dan Maliki, ku ne shugabannin ƙungiyar damben Ogere. Kuna shirye-shiryen fara dawowa da damben Ogere bayan tsawon lokaci da kuka ɗauka ba a damben Ogere. Dan Maliki, wani irin shiri kuke yi a harkar damben yanzu?
A shirye-shiryen da muke a garin Ogere, insha Allah muna fata alheri. Na biyu, an kwana Kwanan kamar shekara 2 zuwa 3 Ba a dambe a Ogere.
Sai ka ɗan buɗe baki. Ba a dambe. Na.
Kuma jama'a na shawa abu.
Masoya, akwai masoya.
Masoya akwai su, matsala kuma shi abun yana da wahalar riƙewa ne.
Dan Maliki, ka mu je cikin shiri gadan-gadan. A masoya na duniya za su so su san cewa wane ne mawaƙin da kuka gayyato?
Mawaƙin da muka gayyato, mun gayyato Alhaji Audu, insha Allah a yau sauran kwanan shi 6 a Yanda muka yi da shi zai zo Ogere.
Zai zo Ogere.
Ya tabbatar mana in Allah ya duniya don Annabi Allah ya kai mu zai zo. Yanzu muna haƙuri, Allah ya kai mu kwana 6 nan, to mun san tsakanin mu da shi za mu ba shi kuɗin mota in Allah da zai zo Ogere kamar yadda ya saba zai ci gaba da yi. Kuma mawaƙi ne wanda yake Ogere suna son sa, su kota suna son shi. Yan Isheri ma ƙauyuka da dama shi ma ya samu ɗaukaka a zaman shi nan zuwa Isheri, jama'a na son shi, shi ya samu ma abin da jama'a ke so, to shi muke so.
Yanzu dai Dan Maliki, in na fahimce ka dai a wannan tattaunawa tamu, kana son ta zagaye duniya, musamman a ɓangaren da duk ake zuwa kallon dambe Ogere, kama daga Lagos, Isheri, Ibafo, nan a dawo Ekweru, Elisha, har zuwa Jabuwade, na a koma Ibadan, zuwa abin da ya kai mu Abeokuta da sauran dai ƙauyukan nan dai, ko ina dai kuna gayyata su dambe. Kwana nawa ne kace za a fara wasan?
Insha Allahu.
Lahadi mai kamawa, Lahadin sama ko Monday din sama?
kwana 6. A'a, sai dai Monday ɗin sama.
Monday din sama.
Eh, amma kamin wannan Monday sama, ni kaina ina da wasu abubuwa da zan yi, saboda ni kaina akwai shugabanni na na ɓangaren wasa waɗanda na san suna gaba da ni, zan iya samun su ɗaya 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 in sanar da su akan na shekara 3 Ba.
za a fara dambe a Ba a yi ba.
Muna da ciyaman, muna da ma'aji, muna da bayas, muna da sakatare, wanda kowannensu ba wanda bai san ni ba, na san shi. Kuma dole in zan yi abu Ogere, in dai ta harkar wasanni ce, tunkare shi, dole in sanar da shi.
Dole sai ka sanar da
Kamar irin ciyaman namu Aminu Ƙaura Goje Alaba, ina son in sanar da shi cewa zan fara Zan dawo da wasa.
Za ka dawo da wasa. Kamar yadda ya sani.
Saboda kamar yadda ya sani ko ni yadda na san dokar wannan wasan daga nan har ya kai Maiduguri, ka hayi gidan damba, in dai ba da sanin ciyaman ba, kana da rijista wajen shabab, a ɗaya rana ina iya rushe ma wannan gidan damba, kuma ya rusu.
Dama akwai mutunci. Gaskiya ne.
Wanda yake shi Najeriya ta sani, shi duniya ta sani, shine shugaba na wannan harkar wasan dambe, Aminu Kaura Waje. Ina fatan ina Allah ya dora mu ranar da zan je, ko ban kira ba, Allah ya dora mu ranar da zan je mu yi ido biyu da shi, in kora ma jawabi zan fara.
Za ka kira shi.
In Allah ya kai mu Monday, muka yi alkawali da makaɗin dambe Alhaji Audu, insha Allah za ya zo a
In Allah so, muna kyauta zaton ma cewa shi a national chairman na ƙasa Aminu Kaura Goje, mai gidan dambe Alabar Rago, in Allah so zai ji wannan tattauna ta mu, saboda wannan dai duniya take sauraron mu. A mu koma ɓangaren tsaro. Ka san yanzu lokaci ne wanda Allah ya riga ya kawo mu. Akwai manyan mutane waɗanda suka shigo harkar dambe, waɗanda ke suna son dambe, amma abin da yake faruwa, wani yana dubi matsayi ne na babban mutum, kar ya je gidan dambe wani abu ya zo ya same shi wanda yake ana aikata shi ta ɓangaren ta rashin tsaro. Shin me kuka tanada ta ɓangaren tsaro?
Kamar yadda muke tara na ni, kamar yadda na je Kano gidan ɗan Litinin ga tsaro a gidan dambe bakin gate, na dawo Zaria gidan Anas na ga tsaro gidan dambansa.
Dan sarkin fawa.
Supporter ba ya faɗa, ɗan damba bai isa ya faɗa ba.
Sannan ɗan dambe bai sai ya zo da makami ba.
Ɗan damba bai isa ya zo da makami ba, Sanfota bai zo ya isa ba.
Sanfota bai sai ya shiga da makami ba.
Da biyu kenan. Kuma haka nake fatar in Allah ya kai mu, nema tenuwa ta zo a nan garin Ogere. To yadda nake fata, na faɗa ma abokan tafiya cewa
Kai ma za ka ɗauki wannan tsarin nasu.
zan ɗauki wannan tsarin. Bayan na ɗauki wannan tsarin, yadda mutum ya san ana dambe Ogere, to insha Allah wanga da za a ɗora, ina gurin ya fi wancan da aka yi ɗaukar matakai na fitina ko na rigima. Shi ne sa ka gani in zan fara, kamar sarkin gari zan same shi.
Wakilan gari duk zan iya samun su, 'yan sandan gari zan iya samun su, zan ba kowa damarsa. Kowa ya san ana wannan harka a garin, ba ana yi illegal ba.
A ɓangaren 'yan wasa, ka san makallata dambe yau 'yan wasa suke su masu lokaci. Wanda yake wani lokaci za ka ga zugar 'yan wasa ba ita makallata dambe suke so ba. Mutum guda, ɗan dambe guda wanda duniya take so. Idan aka kawo shi a gida, ko ya yi dambe ko bai yi dambe ba, gida zai iya cika. Kuma wani kawai zai zo kallon wani saboda ya ji an ce wani ne duniya tana yi da shi. Yanzu wani irin shiri kuka yi na taho ma samfotan Ogere da kewayenta da irin ɗan damben da suke so waɗanda duniya ke yayi?
Shirin da muka yi, kamun mawaƙin ya zo, in ya rage kwana 3 mawaƙin ya zo ko kwana 4, insha Allahu za mu nemi ɗan wasa babba kudu, babba arewa, babba gurmaɗa.
Za ku nemi 'yan wasa.
Ba mutum uku kenan ba?
Na'am.
To insha Allah cikin mutum ukun nan in ɗaya bai zo ba, biyu za su zo.
Amma dai ba ku riga kuka nema ba dai yanzu.
Amma ba mu riga muka nema ba, sai mun tabbatar da makaɗi zai taso gobe. Amma mun yi magana da waɗansu.
Wa'yansu 'yan wasa kenan.
Waɗansu 'yan wasa.
A wani ɓangare kenan?
A ɓangaren Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Mun ka nemi a matsayin Shagon Idi babban ɗan dambe ne, kuma a haka a matsayin shi a nan Ogere.
Na'am.
Zan iya ce maka ya shigo ƙungiyar Ogere don ya zama abokin shawarar mu.
Na'am.
Bakin abin da kulle mana kai za mu tambaye shi ya warware mana. To ya ba mu hasken cewa akwai 'yan damben da suka yi magana, ya ba ni su, mun yi waya da su. To insha Allah sati mai zuwa su ma za mu tura musu kuɗi su ma su taso. Makaɗi na durowa, su ma suna durowa.
Wato dai ana da yawa a makallata damben Ogere da kewanta albishir da cewa 'yan wasannin da suke jin labarin su a wasu wajaje waɗanda ba su taɓa gani ba.
Insha Allah.
To in Allah ya so dai an fara dambe Ogere babu ɗan damben da ba za a gani ba a Ogere.
In Allah wanga karon sai sun zo. Yana fatar jama'a garin Ogere.
Kana ganin kuna iya kawo Ramadan garin nan? Shine yaro mai lokaci mai.
Insha Allahu, to labaran za mu kawo shi in dan ba shi ba.
In dai ba shi yace bai tahowa ba.
A lokacin dai lokacin ana damma a garin nan kai ka sani. Daga kan Ebola har abu ne kan ba hagon 'yan sanda ne kaɗai bai buga mana dambe ba.
Na ga Ebola. Na ga mai Takwasara.
Ina ga a matasan 'yan dambe daga kan to kaf bayan bahagon 'yan sanda shi kaɗai bai buga mana dambe Ogere ba.
Na ga Ali Kanan Bello.
Amma bakin gwargwado ba wanda bai buga mana Eh to ba kasa ɗauko shi muka yi ba.
To kaka an kai kasa ɗauko ya hunka ko kuma kin tahowa yi.
Magana ce irin ta ɗan dambe. Akwai ɗan damben da zai ma shigo shigo ce ka bashi kuɗi. Ka bashi kuɗin ya kashe kuma ya ƙi zuwa, kai ka san an taɓa yi ko daga baya baya ma. Sai ka ba ɗan dambe kuɗi ya ƙi zuwa. Ni kuma ɗan dambe duk girmansa in na bashi kuɗi in ma ya kashe, in ya tashi tahowa, in ya ga dama ya taho da mutum biyar yara ƙanana, to buƙata ta ta biya tunda dai ya zo kuma na san za na amfani da shi, shi ma zai yi amfani da ni.
Dan Maliki, in wani ya ji an ce za a yi dambe Ogere, Ogere tana da yawa, ba ƙaramin gari ba ne. Wani zai so, wani direba ne yanzu wannan filin tamu yana kan hanya zai kalle ta, ko kuma yana wani wajen zai kalle ta.
Insha Allah.
Wani zai faka wurare daban-daban amma bai san ko ina ba ne. Ta yaya za a yi wanda abba ko cikin Ogere ya gane inda ake dambe, ina ne za a yi damben?
Ai yanzu muna fatar damben da za a yi. To akwai bana bana da ake liƙawa a bakin titi, kamar ma'ana sayan board kenan.
Yawwa.
Wanda yake fasta Fasta.
Fasta fasta dai wadda za a buga dai kenan.
Za mu bugo su da yawa inda duk janshin yake mashiga cikin garejin Obasanjo Ogere a ciki ake dambe.
Inda mutane suke wannan.
Kuma insha Allahu ina fata kana kunna kai kan je kai direba ne ko kai bako ka zo bakin wannan gate, za ka ga wannan signboard, za ka ga tambarin wannan wajen da ake wannan damban a cikin garejin Obasanjo Ogere.
A garejin Obasanjo wani sabon gidan dambe ne an ka buɗa, ko kuma a'a nan inda ake yi da na nan na za a yi wasa?
Muna promo ɗin buɗawa inda muka saba dambe da tare da Allah ji rai marigayi Goje, amma tun da abin yanzu muna son mu ɗauko shi mu fara Biyu.
Yanzu ne za a fara.
Za mu fara tsohon gidan dambe na gidan dirama.
Inda ake wa lakabi da gidan marigayi a Roke kenan.
Insha Allah.
Nan za a wasa.
Wajen muna gyara can muna yi a nan, dama already can mun fara gyarawa. To ina muka ce bari mu soma nan kamun mu tare a wajen wa'anda yake wancan gidan damban duk wani ƙungiya a Najeriya ya zo wajen ya ga wajen. To an rusar da wajen, amma kuma an ba mu wani kango a wajen wanda yake ba inda ke mana.
Akwai inda za a koma a ci gaba da wasa.
Akwai inda kuma dan nan ne wajen.
Amma dai yanzu duk wanda yake son kallon wasa, in ma bai san gidan wannan gidan marigayi a Roke ba, ko bai san garejin Obasanjo ba, In ya tara ɗan Okada ya ce mai gidan marigayi a Roke.
In Allah da An ce mai gidan marigayi a Roke gareji.
Dan Okada zai kai shi.
Balle ma garejin Obasanjo kaf Ugere ba ɗan Okada da bai san wannan wajen ba. Nan ne wurin fakin mota, nan ne muke hulɗoɗinmu na ci gaban arziki insha Allah.
Sannan ga mai neman ƙarin bayani wanda bai fahimta ba, za mu sa lamba mu, zai ga lamba mu a screenshot na wannan bidiyon. Idan ya kira wannan namba, to a shirye muke da mu fahimtar da shi ko kuma mu bashi labari ko kuma mu mai kwatanci da yadda ake yin wasan. Muna kuwa da kuwa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Ku ba mu haɗin kai, don Allah ku ba mu haɗin kai. Dan mutum bai yi sai da mutane, abinda mutane ke so shi muke so, shi yasa kawai muke son mu dawo farko da waɗannan abubuwan da muke yi na ci gaban arziki.
Saboda ita ce wasa ta gadon gado, al'adar Malam Bahaushe.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
To godiya muke.
Allah ya sanya mana alheri.
Godiya muke yi, Dan Maliki. Allah ya sa a fara akan nasara. Godiya muke yi.